Kawo ƙarshen ku ya zama dole, kuma barazanar ku ba za ta yi tasiri ba. Kalaman babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar Olufemi Oluyede kenan da yake gargaɗi ga 'yan ta'adda da ke hana wanzuwar zaman lafiya a faɗin Najeriya. Gargaɗin nashi ya zo ne biyo bayan nasarar da dakarun Operation Fansan Yamma suka samu a yayin wani farmaki da 'yan ta'addan suka kai a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara, inda suka aika wani sanannen shugaban 'yan ta'adda mai suna Mai Dada kiyama. Farmakin wani tsararren al'amari ne na jerin hare-haren sojoji da aka tsara a sassa daban-daban da ya gudana tsakanin 25 zuwa 26 ga watan Yunin shekarar 2025, wanda ya bayar da gagarumar gudunmuwar ceto waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma ƙwato makamai da alburusai masu yawa. Jaridar Punch ta ruwaito cewa a cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar tsaro, Manjo Janar Marcus Kangye ya fitar a ranar Lahadi, ya ce hedikwatar tsaro ta bayyana cewa dakarun sun hallaka 'yan ta'adda da dama, ciki kuwa har da Mai Dada, tare da ƙwato manyan makamai. Marcus Kangye ya ƙara da cewa rundunar ta Operation Fansan Yamma ta yi namijin ƙoƙarin kawo ƙarshen Mai Dada da ya daɗe yana addabar yankunan Zamfara da ma yankin Arewa maso yamma baki ɗaya. A cikin jerin hare-haren da sojojin Najeriya suka tsara tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro, rahotannin sun nuna an samu sakamako mai kyau a yankin da ake ta'addanci, fashi da makami da sauran manyan laifukan da ke barazana ga zaman lafiya a ƙasar. Wasu daga cikin 'yan Najeriya na alfahari da yadda aka yi nasarar ƙwato makamai, kama 'yan ta'adda da kuma ceto mutane da aka yi garkuwa da su. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.